Duniyar Al'ajabi TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan wani musulmi, barkamu da yau, barkamu da warhaka, da fatan da kowa yana cikin koshin lafiya. Barkamu da sake haɗuwa cikin wannan tashar tamu mai farin jini, Duniyar Al'ajabi TV. A yau mun kawo muku cikakkun halittu guda huɗu waɗanda muke tafe da su, halittun cikin ruwa. Don haka ku biyo mu a cikin shirin ba da ɓata lokaci ba. Duniyar Al'ajabi TV. Halitta ta farko wadda za mu fara gabatar muku da ita ita ce halittar kunkuru. Kunkuru halitta ce mai rai tun fiye da miliyoyin shekaru. Ana tsammanin sun wanzu tun zamanin dodanni. Dinosaur suna daga cikin dabbobin ruwa mafi tsawon rai a duniya, kuma suna da matuƙar muhimmanci ga muhallin teku. Yana da jiki mai laushi wanda yake kare shi daga abokin gaba. Ƙafafuwansu suna kama da fika-fikai wanda ke taimaka musu yin iyo cikin sauri. Ba sa iya zura kansu cikin ƙirjinsu kamar kunkurun ƙasa. Suna amfani da hancinsu wajen numfashi, amma suna iya jure tsawon lokaci a ƙarƙashin ruwa. Nau'in abincinsu ya danganta daga yanayin nau'insu. Green sea turtle ya fi cin ciyayi da ganyayyaki. Hawksbill turtle ya fi cin coral da jellyfish. Loggerhead turtle yana cin kifaye da ƙwaryar ruwa. Ƙananan kunkuru suna fuskantar haɗari daga cinye su daga kifaye da tsuntsaye, amma idan suka tsira daga wannan haɗari za su iya rayuwa har fiye da shekaru 50 zuwa 100. Adadin nauyin kunkuru ya danganta daga yanayin nau'insu. Hawksbill turtle yana da nauyi kimanin 40 zuwa 75. Green turtle yana da kimanin nauyi 110 zuwa 190. Leatherback turtle yana da kimanin nauyi 250 zuwa 700. Shine kunkuru mafi girma a cikin kunkuru. Cikin ruwa kunkuru yana matsakaicin gudu 1.5 zuwa 9. Idan yana tserewa haɗari zai iya kai kimanin gudu 35 na ɗan lokaci. A ƙasa suna tafiya a hankali sosai, yawancin tafiyarsu 0.2 da 0.5, wannan shine yawancin tafiyarsu a ƙasa. Kunkuru na ruwa na da nauyi sosai, amma suna iya iyo da sauri idan suna buƙatar tserewa daga hatsari. A ƙasa kuwa suna iya tafiya da jinkiri sosai. Wannan shine al'ajabin da ke tattare da kunkurun ruwa. Ba shi kenan ba, ku biyo mu ga halitta ta biyu.
If you look closely on the wall, you can find all kinds of critters, and this is a giant frogfish.
Tarihin kifi mai ƙafa, frogfish, da rayuwarsa. Frogfish yana daga cikin dangin kifaye masu ƙwazo wajen ɓoye kansu. Camouflage. Suna da jiki mai laushi da siffa kamar dutsen ruwa ko coral wanda ke ba su damar ɓoye kansu don gujewa abokan gaba masu kama abinci cikin sauƙi. Siffa da halayya na wannan kifi suna da launuka daban-daban kamar fari, ruwan ƙasa, kore da ja domin su yi kama da muhallinsu. Suna amfani da cinansu wanda ke ba su damar tafiya kamar ƙafa wanda ke ba su damar tafiya a ƙasa maimakon yin iyo da yawa. Ba su da kyakkyawan saurin iyo kamar sauran kifaye, don haka suna dogara da ɓoye kansu da kuma amfani da dabarar kama abinci. Suna da wata ƙwarya a kan kansu da ke kama da ƙananan ƙwari ko nama wanda ke jan hankalin kifi ko ƙananan halittu don su ci su. Abincin frogfish. Frogfish suna cin kifaye da ƙananan halittu na ruwa. Ba sa bin abincinsu da gudu, maimakon haka suna jira kusa da abincinsu sannan su yi saurin cinyewa cikin ƙanƙanin lokaci. Barazanar da suke fuskanta sun haɗa da lalacewar muhallinsu, gurɓacewar ruwa da kamun kifaye na kwana-kwana. Frogfish na ɗaya daga cikin kifaye mafi ban mamaki cikin ruwan teku saboda yadda suke amfani da jikinsu don ɓoyewa da kuma dabarar kama abinci. Halittarsu tana nuna irin fasahar rayuwa da ɗabi'un halittu a cikin ruwa. Don sabida ƙaramcin lokaci ba mu samu damar ɗora muku duka bidiyon guda huɗu gaba ɗaya ba, amma insha Allah za mu kawo muku cikakkun bidiyon guda biyu da muka ce muku a nan gaba. Ku ci gaba da bibiyon mu a wannan tashar tamu ta Duniyar Al'ajabi TV. Wannan tasha ce wacce za ta riƙa kawo muku abubuwa na ban mamaki, na ban al'ajabi, na dangane da halittun Ubangiji. Ku dai ƴan uwa ku yi subscribing, da zarar mun ɗora insha Allah za mu sanar da ku. Za mu kawo muku bidiyo na halittu guda biyu da muka ce a nan gaba. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode.
Duniyar Al'ajabi TV.